Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar makauniya kashi na 12. Alhaji tafi da shi da Mudi suka shigo. Ko ɗagowa ba ta yi ba bare ta kalle su. Su ɗin ma ba su kula ta ba suka shige ciki. Girgiza kai ta tana matsar hawaye. Yanayin da suka shiga suka ga abin tsafin sa abin ya ba su tsoro. Kallon juna suka yi, Alhaji Mudi ya rikice ya ce, "Me ke faruwa?" Da sauri Alhaji tafi da ya fara zufa sai ke Thomas take wata ƙwarya ya buɗe. Sai dai ya ga abin ciki baki kirin sosai. Gabansa ya buga musamman jin dodon yana amsa kuwar kiran sunansa. Tafi da Mudi, rayuwarku tana cikin haɗari idan har ba ku gaggawar raba shi da ita ba. Sannan siyasar ku na cikin tambele idan har ba ku raba su ba. Sannan muna buƙatar jini. Dukkan su idan banda zufa babu abin da suke don sun kasa gane ma abin da yake nufi da araba ɗin. Da haka suka lallaɓa dodon cewa za su kawo jinin, sannan suka fita. Har lokacin Falmata na gurin saboda ruɗin da suke ciki ba su tanka mata ba. Duk kuwa zagi da addu'ar taɓewa da ta bi su da ita. Bayan sun kulle ko ina suka hau mota suka koma can cikin gida. Dukkanin su shiru suka yi bayan Mudi ya yi fakin zuwa can. Tafi da ya ce, "Komai za mu iya ganin ba mu samu kowace irin tangarɗa ba. Amma kai me ka fahimta?" Ya ce, "Me ko na fahimta? Duk ɗaya muke, babu abin da na gane." Tafi da ya ce, "A sato yara, kai ko manya ne ma, a samu dai dodo ya samu jinin kafin mu san inda ɗayar magana ta dosa kuma." Da haka suka yi sallama. Wannan kenan. Hafsat manyan mata, matar babban mutum, gwamnan gobe. Murmushi tai mai ƙayatarwa tana wani hura hanci tana son a yabe ta ko a fasa mata kai. Da kalamin ta ce, "Shukura kenan, ko baki faɗa ba maganar ki haka take." Shukura ta yi murmushin yaƙi tana bin ƙawarta ta da kallo cike da jin haushin irin jin daɗin da Hafsat ɗin take ciki. Ta ce, "Ƙawata kenan, kina jin daɗin ki fa. To ya son ranki Farisal? Ai abin farin cikin mu ne ganin ki cikin jin daɗi." Abin da ya sallama suka amsa, kai tsaye sama ya nufa. Hafsat da Shukura suka daga bisani ta miƙe ta ce, "Kin ga, bar na je gurin mijina. Magana gaskiya ba yanzu zan fito ba, idan zaki tafi ne to kin ga dai zan je na kula da mijina, saboda haka ki gaida gida, kin ga tafiyata." Ta yi da safaɗa tana hawa matattakalan. Shukura ta bi ta da wani kallon takaici da hasada, ji take kamar ta finciko ta ta faɗa ƙasa ta daɗe a gurin kafin ta miƙe jiki a sanye a ran ta ce, "Wallahi duk wannan shirin naki ina sane kuma sai na tona asirinki." Ta fice daga gidan ran ta ɓaci. Ahmad Kabba abin da yake a cikin bedroom sai juyi, daga ganin sa zaka gane yana cikin damuwa. Hafsat wata ta shigo ta dube sa cike da alamar tambaya, kamo hannun ta yi hannunsa ta zauna a bakin bed ɗin ta ce, "Hawa ni lafiya? Me ke faruwa?" Numfashi ya ja ya ce, "Harkar siyasa abu ne mai girma. Tabbas Alhaji Tafida ya ɗauki abin da zai fi girma wanda ya wuce misali, amma abin nasa ya yi yawa. Me kuma ya faru?" Bai bata amsa ba ya ɗaga wayar sai kira namba ɗin abokinsa Usman wanda suka karatu tare da shi a fanni guda. Usman ɗin ɗan asalin jihar Kebbi ne, amma aiki ya dawo da shi Katsina bayan kammala karatunsa. Ahmad da Usman abokan juna ne sanadiyyar abotan su karatunsu da suka yi tare. Jinin su ya haɗa suka ƙulla abota. Yanzu haka shi ma Umar yana da mata Zainab har da yaran su uku, Jidda, Shuraim sai ƙaramin Suhail. Sam Hafsat da Zainab ba sa ƙawance wayar na mata abokanai ɗin nan domin ra'ayin kowacen su da bambanci. Zainab tana da kirki sosai yayin da ita kuma Hafsat ke da ɗagawa. Ko haihuwa Zainab ta Hafsat daga barka wacce suke zuwa da Ahmad ɗin to ba ta ƙara koma bare ta je suna. Ahmad ya yi ƙoƙarin ya haɗa su ganin Hafsat ba ta son ƙawancen da Zainab ɗin sai ya rabu da ita. Duk da bai ji daɗin hakan ba don ya san Zainab ba dai kirki ba. Ko da girki ne ta koya, amma ganin girman kai irin na Hafsat ba za ta bari hakan ta faru ba. Usman ne ya ɗaga kiran Ahmad ɗin cikin wasa da zolaya ya ce, "Ahmad, gwamnan mu na gobe insha Allah da girman kujerarka." Ahmad ya ce, "Duk ba wannan ba, kana ina ne?" Ya ce, "Ina gida, me ya faru ne?" Ya ce, "Na zo na same ka yanzu ko zaka zo?" Cikin zolaya ya ce, "Kai da ka ji kiran manya ka san da magana, to yana yanayi ya gwamna guda dole na amsa kiransa ai." Duka murmushi suka yi sannan suka yi sallama. Hafsa tana yatsa da fuska ta ce, "Me yasa ni ba za ka sanar da ni matsalar ka ba sai ka kirawo sa? Ni fa Usman ɗin wani lokaci ma haushi yake bani wallahi, halin shi ɗaya da matarsa." Wani kallo ya mata ya ce, "Aminu nawa, to nagode." Matsuwa ta kusa da shi ta da riƙe hannayensa ta ce, "Ni fa ban faɗa ba da wata niyya ba, gaskiya ce kawai." A wajen ki ba take gaskiya ba. Jin kira Usman ɗin ya amsa ya tashi yana fita daga cikin ɗaki. Taɓe baki Hafsat ta da cewa, "Sai na raba ku wallahi." Wannan kenan. A hankali yake gangaro da motarsa zuwa cikin layin domin duk hanyar babu kyawu. Usman ya ce, "Ka gani ko? Don Allah dubi halin da talakawa suke ciki." Ahmad saboda tausayi ya kwalla ma sai da shi mutum ne mai tausayi. Usman ya ce, "Dole fa ka ɗan dinga basaja idan ka zama gwamna a nan domin ka dinga ganin halayyar da talakawanka ke ciki domin sanin matakan ɗauka domin ci gaban jiharka da kuma sauke nauyin da ya rataya a kanka." Fakin Ahmad dai suka fito suna tafiya a ƙasa suna kallon unguwar yadda kowa ke harkarsa.
Daga gani ka san suna cikin kuncin talauci da tsadar rayuwa. Ahmad ya ce, maganar gaskiya ce Usman, Allah dai ba mu ikon riƙe nauyin da za a rataya a kanmu. Da amin, Usman ɗin ya amsa. Zara ce ta fito da gida, ganin mutane tsaye ƙofar gidansu, ta ƙarasa tare da tsayawa a gabansu. Daga Ahmad har Usman ɗin suka zuba mata idanu. Ganin Aliyu ya sa ta zaro ido ta ce, la kai ne? Ɗaure fuska yana bin ta da kallo. Ganin shigar da ta shigar tata tana nan ta maza har magana. Ba wanda ya magana, shi dai Usman ɗin cike yake da mamakin ina Ahmad ya san yarinyar nan mai siffar maza. Zara ta ce, kai haƙuri, kwanaki na ganka na ce kai ne Hisham da muka haɗu, ya ce ka ce ba kai ba ne ba, amma na kasa yadda kai ne dai Hisham ɗin, domin ni ban ga wani bambanci da zan iya yadda ba. Bai mata magana ba, ya kalli Usman ɗin ya ce, mu je. Da sauri ta sha gaban ta ce, haba baba, magana fa nake yi. To mutum bai kuskure ne? Kuma na ce fa ka yi haƙuri, duk da na san dai kai ne. Kana dai na san kawai kana ɓoye min ne saboda wancan lokacin kana tare da matarka ne, yanzu kuma da abokinka, abin da a tarihi na ban taɓa yi ba kenan. Ba wani haƙuri, ko da kuwa shine mai gaskiya. Ya ce, okay, to yayi. Ya ce, amma ina wannan matar taka wacce ta fi ka girma? Wallahi sam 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 ba ku dace ba. Ta faɗa tana yarfe hannu. Zaro ido Ahmad ya har Usman ɗin gabaki ɗaya suka zaro idanuwa suna kallon ta. Dan murmushi ta ce, ni fa bana ɓoye gaskiya, idan ta zo faɗin ta nake, kowa ya sani. Usman murmushi domin sosai yarinyar ta burge sa. Ya ce, menene sunanki? Ta ce, suna na Zara. Da kyau, suna mai daɗi. Murmushi kawai ta tana kallon Ahmad da ya ɗaure fuska. Bata san me yasa yake mata kwarjini ba, kuma haka kawai take jin tana son sa har cikin zuciyarta. Ahmad ya ce, eh, idan ka gama sai mu wuce ko? Da sauri Zara ta ce, amma don Allah me kuka zo yi layin mu? Wani kallo Ahmad ya mata ya sa ta saurin shiru. Usman yake cewa, kawai mun zo ganin gari ne. Ta ce, mhm, amma don Allah duka suka zuba mata idanu. Usman ya ce, daman me? Faɗi to. Ta ce, daman wai zan ce ne, sai kuma ta ce, ko da yake babu komai. Tsaki Ahmad ya ja tare da fusgar hannun Usman ɗin suka wuce. Murmushi kawai ta tare da bin su da kallo har suka ɓace maganarta, sannan ta wuce dama wajen aiki zata. Ranar haka ta kasance cikin farin ciki da tuno Ahmad a cikin zuciyarta, da ta tuna sai ta yi murmushi. Usman kuwa bayan sun shiga mota ya ce, wai ni kuwa ina ka san wannan yarinyar ne? Nan Ahmad ke ba su labari har da biyo su gida da tai, ya daura da cewa da alama bata da hankali da tarbiyya. Usman kuwa mai zai yi in ba dariya ba, ce, kai amma wannan abu ya ba da citta gaskiya, zan yi abota da ita, da alama kan tafa yana ja. Da sauri Ahmad ya ce, da wannan gutakar zaka yi abota? Baka ga unguwarsu ko gidansu ba ne ba? Murmushi ya ce, na gani mana, a hakan ni fa ta burge ni wallahi, kuma wallahi kun yi macin fa. Da sauri ya zaro idanu ya ce, bana so Usman. Wani wace irin magana ce? Sun yi tafiya har sun bar zancen, sai Usman ya tuntsire dariya. Ahmad ya ce, lafiya? Cikin dariya ya ce, amma ina wannan mata taka da ta fi ka girma, sam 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 ba ku dace da ita ba. Magana da Zara ta ɗazun ya maimaita ta. Na Ahmad ya ɗaure fuska ya ce, wai Usman me haka ne wai? Ko kai ma ka koma ita ne? Bai bar dariya ba har ya sauke su a gida, shi ko ya wuce cike da kulawa da ƙudurin da suka kuma haɗuwa sai ya gyara mata zama. Wannan kenan. Cike da mamaki Zara ta fito daga gidansu, wai ana kiranta waje. Ita abin ma wani bambara kwai ya bata, sannan tunda take ba taɓa zuwa wurinta da sunan zance ba. Ita kuwa ne sai murna take yar tata ta fara zama mace tunda har an fara zuwa neman ta. Ganin Saf cikin haɗaɗɗar motarsa abin ya bata mamaki matuƙa da gaske. A cewar ta Hisham ne. Da sauri ta ƙarasa tana hararsa ta ce, wai Hisham, ba na ce ka rabu da ni ba ne ba? Murmushin yaudara ya ce, dan zaki kira da Saif ko Saifuddin da na fi jin daɗi akan Hisham ɗin nan. Ta ce, kuma menene dai, ni bai dame ni ba. Ya ce, da zaki shigo da yafi, wata magana zan miki. Ba tunanin komai ta shige motar. Wani sanyi ya ji a ransa ya ce, yawwa, ko kefa? Ta ce, sai ka faɗa min. Me ya mata magana sai kawai ta ji ya cacime ta. Da sauri ta zaro ido ta ce, lafiya? Numfashi yake saukewa da ƙyar, nan take idanuwan suka sauya kala. Ƙoƙarin ƙwace kwanta take yi amma ta kasa domin sosai ya matse ta. Jin hannunsa a cikin rigar ta yasa ta zaro ido da sauri, domin tunda take da Hisham bai taɓa zura hannu a cikin rigar ta ba. Sai yau ɗin. Jin yana ƙoƙarin fito da dukiyar fulanin ta yasa ta saurin bige hannunsa. Amma sai ta kasa, sosai yake cakuɗa su ta kusan fita hayyacinta. Gashi ya haɗe bakin sai wani fitar da numfashi yake yi. Ture su take amma kamar tana ture dutse ne, ta kasa. Sai kuwa ta fita a cikin hayyacinsa. Sosai yake ya mutsa ta a san ran shi. Allah ne ya bata sa'a ta samu ta tunkuɗe sa da ƙarfi domin duka jikin shi ya gama mutuwa. Binta da kallo kamar ɗan mayu. Ta ce, amma kai ɗan akuya ne ko? Sosai ji zafin maganar ta. Ta yaya wannan ƙazamar yarinya za ta kira shi da haka? Daga hannu zai mare ta sai kuma ya sauke da ya tuno da ƙudurin shi a kanta. Cikin wahalalliyar murya ya ce, Zahra, kin san ina son ki fa.
Ta ce, "Ni kuma ka san bana son ka, don Allah ka rabu da ni." Ya tsanta ce ba ta son sa. A ran shi ya ce, "Ke idan bana ina son na huta da ke, me zai kawo ni cikin wannan unguwar taku? Balle har na kura ki, baki san waye ni ba." Ya ce, "Zara, ko me yake so zan baki kuɗi. Ke idan ma za ki bar aikin ki, ni a kullum zan ringa biyan ki fiye da abin da ake baki ma a duk wata, ni kuma sai na ringa baki a kullum." Wani kallo ta masa ta ce, "Oh, haba baba," ta faɗa cikin maganar ta kwalawa. "Oh, haba baba," ta faɗa cikin maganar kwalawa. Hisham, ni zan wuce. Ya ce, "Ki ce da ni safe." Hannu ya sa aljihu ya ciro kuɗi ya miƙa mata. "Ga wannan kuɗin." Kuɗin ta da kallo, sai kuma ta girgiza kai ta ce, "A'a, na gode." Za ta buɗe mota ta fita, da sauri ya damƙi hannunta yana girgiza kai ya ce, "No Zara." Ta hannunta ya buɗe ya saka mata kuɗin, sannan ya manna mata kiss ya ce, "Sai na sake dawowa, da fatan zaki sakar min jikinki na yadda nake so." Da kansa ya buɗe mata, fita ta tsaya tana kallon sa har ya ja motarsa ya wuce. Kuɗin hannunta ta duba da ya bata kusan 20,000. Fus sai ta ƙaraso tana bin bayan motar da ta ga ƙawarta ta fito ciki, sannan ta ƙaraso tare da kallon hannunta cikin alamar tuhuma ta ce, "Zara, waye wancan?" Ɗan yatsa na fuska ta ce, "Wani ne," sannan ta ci gaba da tafiyarta. Bin bayan ta Fis ta yadda ita ta lalata rayuwarta, ba ta son ita ma Zara ta kasance cikin halin irin halin da take ciki. Hannu tana ganin ta shigo ta ce, "Iye, ‘yan matan Hanne, a yau na yadda mace na haifa ba mata maza ba." Fisu ta ɗaure fuska ta ce, "Wai Hanne, me ke faruwa ne?" Cikin murna ta ce, "Saurayi ne fa ya zo yana son ta, wannan abin fa har cikin raina. Farin ciki har ina." Fisu ta zaro ido ta ce, "Saurayi kuma?" Kallon Zara ta ce, "Zara, wallahi ki natsu, kar ki kuskura ki biyo samarin zamani. Ba su da imani." Hanne ta fara tafa hannu ta ce, "Yau na shiga uku, bakin ciki kiri-kiri, babu tsoron Allah." To wallahi Fisu, ki ji tsoron Allah. Ke da ke da samarin kwando kwando, ita sai ki mata bakin ciki kuma? Tsaki Fisu za ta ce, "Ke ce zaki ji, zan ce ki ji tsoron Allah, kar ki jefa rayuwar aiki a cikin garari." Zara ta kama hannun Hanne ta zuba mata kuɗin ta ce, "Ga abin da ya bani." A wata buɗe Hanne ta ya sa Musa ƙarasuwa da sauri yana tambayar lafiya. Hanne ta ce, "Musa, ta yana murna, Zara ta yi farar kafa, ta yi goshi, daga zuwan farko saurayi ya bata 20,000, nan gaba kuma sai 50." A nan fuska kama murna har da takarwa. Zara ta girgiza kai kawai ta wuce ciki. Fisu ta ce, "Wallahi kun dai ji kunya, ba mu dacen iyaye ban muka." Musa ya ce, "Can da ya warke, ke da bakin ciki kike." Hanne ta ce, "Ai ko kuma sai dai yan bakin ciki su mutu." Cikin da takaici Fisu ta wuce ciki tana wa Zara masifa da faɗan kar ta kuskura wanda miji ya raba ta da yancin ta, wato mutuncinta. Dan murmushi ta ce, "Haba Fisu, ai daman ni ba irin ku bace ba, duk abin da kuke tunani ni ba zan taɓa aikata hakan ba." Wani sanyi Fisu ta ji a ranta, don har ga Allah ba ta son rayuwar ƙanwata ta shiga irin tata rayuwar. Wannan kenan. Raya ce zaune ta yi tagumi, abubuwa da yawa ne ke da mata. Tana son ta zama sila kuma sanadiyar warwarar matsalar ta wa dangin su katutu, amma ta ina za ta fara? Ta tambayi zuciyarta domin abubuwan akwai rikitarwa. Mahaifinta ya san ita ɗin ta san wasu abubuwa da yawa cikin lamarinsa, amma ta ina za ta fara ne matsalar har cikin zuciyarta. Ta yi da na sanin kasantuwarta ya a gurinsa, sai dai ba ta da yadda za ta yi, haka Allah ya tsara. Shigowa gidan ransa a ɓace, a hankali ta ɗago ido ta kalle sa, gurinta ya ƙaraso da sauri. "Sanda zuwa Daddy," ta faɗa ganin ita yake tunkarowa. Ɗaure fuska ya sosai ya ce, "Raiha, yaushe ne zaki koma England ɗin? Kin san dai ko secondary baki kammala ba." Hawaye ne suka fara zuba mata, ta yi ƙasa da kai cikin takaici. Ya ce, "Tambayar ki nake, kin yi shiru, yaushe hutun ki zai ƙare?" A hankali ta ɗago ta ce, "Daddy, me yasa baka son zama na kusa da ku ne? Ni fa ya mace ce, ya dace a ce ina kusa da ku." Zai yi magana Saif ya shigo. Umma kuma ta sako daga sama. Saif ya zauna kusa da Raiha ta da ɗago fuskar ta ya ce, "Raiha, me ke faruwa kike kuka?" Kallon Daddy ce kafin ta ce, "Yaya, tun da ka kammala karatunka, me zai sanya Daddy ba zai yi haƙuri ba ni ya bar ni bana cigaba da karatuna a nan ba? Ni bana son komawa ni kaɗai wallahi. Ni fa mace ce, me yasa Daddy bai duba hakan ba?" Ta ƙara shi cikin kuka, duka jikinsu yayi sanyi, musamman Umma ta ce, "Alhaji, kai haƙuri kawai ta cigaba da karatunta a nan, ni bana son abin da zai je ya zo." Sai ya ce, "Haka da ni ma abin da zan ce kenan, tunda ta nuna bata so Daddy, ka haƙura kawai." Duka kallon sai ke zuciyarsa na hasassala, bai shi komai ba ya nufi sama. Sai ya fara share mata hawayen ta ce, "Ki haƙuri little sis." Hawayenta sun kasa daina zubowa ya ce, "Raiha, anya kukan na iyakar barin ki karatun nan ne kuwa?" Kallon sa cikin zubar hawaye ta ce, "Me yasa Daddy baya son barin mu ƙasar nan? Ya Saf, ina batun Abu Ummi da su yayi Sadiq. Me yasa Daddy baya son a yi maganar su?
Me yasa duka 'yan gidan nan kowa yayi buris da batun? Zuciyar ta kasa yadda, ta kasa aminta da wannan curarren lamarin. Ta idisa da sakin kuka sosai, jikin Saif ya sanyi, ya ce, "Ni ma ina tunanin haka, amma me yasa tunda Daddy baya so ba za ki bar zancen ba?" Da sauri ta kalle su ta ce, "A da family ɗinmu ba haka suke ba. Na fi ka sanin komai tunda na fi ka zama. Kai ko a 'yan gidan nan ba kowa ka sani ba, amma ni na san kowa, na fi ka sanin mutane. Na shiga cikin su kuma sosai. Ya Saif, idan har za a ci gaba da zama a haka akwai babbar matsala fa." To nan za mu tsaya, sai ku biyo.